Tashar al'umma abar alfaharin.
Mamakin jin furucin Jaguwa na ƙarshe ya cika zuciyar Alhaji Tanko Gwate. Mutumin da ya shahara a cikin faɗin duniya da aikata masha'a ɓangaren neman mata, cin amana, makirci, son abin duniya ba don ba shi da shi ba. Ɗaurawa mara laifi laifi domin bawa mai laifi gaskiya saboda abin duniya. Idan kana son ka kasance ɗan ta'adda mai lasisi da neman gindin zama a cikin ƙasar nan, nemi Tanko Gwate. Idan aikinka garkuwa da mutane ne, fyaɗe, zama dillalin ƙwaya da sauransu, nemi Tanko Gwate. Duk zai tsaya maka a asirce ka ci karenka babu babbaka. Ko an kama ka zai sa a sako ka cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wannan mugun aikin da ya ɗauki tsawon shekaru yana aikatawa, a dalilin connection ɗin da yake da a cikin 'yan siyasa, babu wani mutum ko ɗan fashi da makamin da ya taɓa kawo rayuwarsa farmaki. Hasali ma yana jin san ɗinsu a jikinsa kafin su ƙaraso gare shi yake maganinsu. Sai ga shi yau da ranar Allah ɗan fashi ƙwaya ɗaya tal ya farmaki rayuwarsa har yana masa barazana da rayuwarsa. Jiki a sanyaye ya soma jan buhun kuɗi. Jaguwa na gefensa. Idan kai wata alama da wani zai gane halin da ake ciki, wallahi zan ɗauke numfashinka daga doron ƙasa, sai dai ni ma a ɗauke nawa numfashin, wanda dama ni da wannan shirin na fito, mutuwa ko akasin haka. Kar ka damu, babu wanda zai fahimci komai, ya faɗa hannunsa na karkarwa. Kai tsaye bayan boot ɗin motar Jaguwa suka nufa, ya jefa buhun kuɗin da ƙyar yana haki. Haka suka dinga jerawa suna shiga yana ɗauko buhun kuɗi har ya kwashe tas ya tsaya tare da naɗe hannuwansa duka guri ɗaya. Har lokacin zuciyarsa cike take da mamakin irin gogewa da ƙwarewar Jaguwa. Jaguwa ya manna gum a gefen brain ɗinsa. Mu je ka kai ni gurin 'yar gaban goshinka. Alhaji Tanko Gwate ya kalle shi a matuƙar firgici, zuciyarsa na dokawa da ƙarfi. Kar ka taɓa lafiyar iyalina. Idan waɗannan kuɗin ba su ishe ka ba, zan sa a kawo ninkinsu yanzu. Ya yi kyau, shugaban fataken dare. Sai dai kar ƙwaƙwalwarka ta yi maka wannan banzan tunanin. Don na san daraja da ƙimar ɗan adam, ba irin ka ba wanda yake danna hakkin ɗan adam domin son duniya. A hankali ya dinga ɗaga ƙafafunsa, zufa na karyo masa a gaba ɗaya sassan jikinsa. Yana tunani waye shi wannan, da dukkanin alamu ya san shi farin sani. Har suka shigo falon zuciyarsa na cikin firgici, yayin da har zuwa wannan lokacin amaryarsa na tsaye hankalinta a matuƙar tashe, tana ganin bindiga a gefen brain ɗin mijinta. Ta yi saurin durƙushewa bisa gwiwowinta tana furta, "Wayyo Allah, na shiga uku, me zan gani haka ni Salma?" Alama Jaguwa ya yi mata da bindiga, take ta yi shiru, jikinta ya kama rawa. Kin san me yasa na buƙaci wannan azzalumin mijin naki ya kawo ni gare ki? Ban buƙaci ya kai ni gungun matattarar tsiya ba. Ta yi saurin girgiza masa kanta, jikinta na sake ɗaukar rawa. Saboda na san ke ce tauraruwar gidansa, da dokarki yake aiwatar da komai na gidan nan. Sai yadda kika so za a yi, don Tanko Gwate mijinta ce ne a gurinki. Sai yadda kika yi da shi. Ki faɗa masa kar ya kuskura ya kawo wa aiki na hauka. Bayan wannan ya kamata ki san ko waye wanda ke tsaye a gaban da idanunki a halin yanzu a makance suke. Sunana Jaguwa, a karo na farko da wani a duniya zai san wani abu da ya dangance ni, sannan ya san sunan ɗan fashin da ya gagari ƙasa da ƙasa da 'yan sanda. A wasu shekaru da suka gabata an yi wani natsatsen yaro wanda ya taso cikin gata da kulawa. Yana da mahaifi da mahaifiya da ƙanne guda huɗu, namiji ɗaya, mata uku. Wahalar duniya ta yi musu yawa, na ce ma da ƙyar suke samu. Sai da wannan azzalumin mijin naki ya yi nasarar jefa rayuwarsa cikin gararin rayuwa da ya sa ya dawo wannan mutumin da ke tsaye a gabanki. Jaguwa ya sake tsoke muryarsa ya ci gaba da magana. Abin da ya sa na ɗan baki labari, mijinki ya cancanci na kashe shi bisa girman laifin da ya yi min a shekarun da suka gabata. Sai dai na bar shi da halinsa don hukuncin Allah zai fi akan nawa hukuncin. Sai abu na gaba, idan mijinki ya yi kuskure ko gigin sako jami'an tsaro cikin aikina domin yunƙurin tona min asiri ko bincike a kaina, zan da sauri ta ce, he will not involve the police. Farin ciki ya ziyarci zuciyar Jaguwa saboda ya hango firgici da matsanancin tsoro a tattare da ita. Yana gama jin abin da ta ce ya ce, "Shiga mu je ko?" Alhaji Tanko Gwate ya yi saurin waigowa gefensa inda Jaguwa ke tsaye fuskarsa da alamun tambaya. Kar ka ɗauka ban san abin da nake ba, na san halin mutane azzalumai irin ku masu bin mutum da bita da ƙulli. Ka shiga mu je kawai, ban gama da kai ba. Idan kuma musu za ka min yanzu na harbe ka, na harba kaina mutuwar kasko.
Babu musu ya shiga gaba, Jaguwa na biye da shi har cikin mota. Jaguwa ya zagaya ya ɓangaren direba ya tayar ya nufi gate. Suna ƙarasowa bakin gate, security suka tsaida shi. Wayan ɗin glass ɗin ɓangaren Alhaji Tanko Gwate ya yi, suna ganin sa suka shiga rige-rige kawo gaisuwa cike da girmamawa. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe tafkeken gate ɗin estate ɗin, Jaguwa ya fita. Tafiya kaɗan Jaguwa ya yi ya soma motsi da lips ɗinsa. Na san kana mamakin ƙwarewa ta ko? Tanko Gwate ya yi saurin gyaɗa masa kai alamun eh, kar ka yi mamaki a cikin rashin imanin da ka dasa wa zuciyata ne. Idan har baka tuba bisa ayyukan da kake shukawa a doron duniya ba, ka zuba ido za ka haɗu da wanda zai ɗauke ka daga doron duniya gaba ɗaya. Ya ƙarasa maganar yana murmushin gefen baki. Murmushin da ke kashe zuciyar 'yan mata, don duk sanda ya irin wannan murmushin dole ka ji ya shiga ranka, sannan a take za ka rikice a kan shi. Yayin da shi a gurinsa duk sanda ya irin wannan murmushin to ya samu nasara ne akan aikinsa. Wayarsa ce ta soma vibrating, ya tura hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa ya ciro wayar, sunan Anas ya gani yana yawo akan screen ɗin wayar. Mai da wayar yayi ya ajiye ba tare da ya ɗauka ba sai da suka fita daga area estate ɗin sannan Jaguwa ya tsaida motar a gefen titi. Fitar min a mota har yanzu ba zan hana ka kiran headquarter na police ka kira. Kamar jira yake ya bashi umarni, ya buɗe murfin mota jikinsa na rawa ya fito ya tsaya a gefen titi. Jaguwa ya fisgi motarsa a guje ya bar shi tsaye yana bin bayan motar da kallo. Ɓangaren su Anas kuwa sun shiga tashin hankali mara misaltuwa saboda ganin Jaguwa ya ki ɗaukar kiransu, don babu wanda bai yi amfani da layinsa ba amma Jaguwa ya ki ɗauka. Shi a nashi so yake surprising ɗinsu. Kusan fitowa suka yi daga cikin gida suna shawagi a wajen unguwar. Kowanne zuciyarsa cike da matsanancin tashin hankali. Jubi ne ya ce, kun ga irin halin nasa ko? Ban san me yasa yake mana haka ba. Ana kiran shi yana ƙin ɗauka. Kar ka ce haka, ka san halin da yake ciki ba. A irin tsaron da ke estate ɗin ya cancanci fiye da haka. Mu dai ya dawo lafiya shine kwanciyar hankalinmu. Ji cewan Anas wanda ya magana hawaye yana gangaro masa. Ita kanta Tanwir haka nan ta kasance zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske. Ga zazzafan zazzaɓi da ya ziyarci jikinta. Haka nan ta dinga jin wani iri a jikinta, idanunta ta lumshe tare da ƙanƙame jikinta guri ɗaya. Zuwa yanzu zuciyarta cike take da kewar gida. Haka ma can gidan Minister of Health kuka sosai Hajiya Zainab da Alhaji Abubakar. Shi ma kuka yake babu mai rarrashin wani. Ganin Alhaji Abubakar na goge hawaye yasa Hajiya Zainab ta saki wani gigitaccen kuka mai ƙarfin kana ta ce, na shiga uku ne Zainab, yar tawa ƙwaya ɗaya take hannun 'yan fashi da makami yau kusan kwana 2. Allah idan wani laifi ne maka ka hukunta ni ni kaɗai, kar ka hukunta yarinya ta ba ta yi laifin komai ba. Sauran toshe bakinta Alhaji Abubakar, Zainab kake sabo mana, kaddara ce kuma tana kan kowa. Tanwir will be fine, yarda Allah lafiya za mu ganta, ina iyakacin ƙoƙarina akan lamarin. Ta ko ina jami'an tsaro na kan bincike, sannan na sa a tsananta addu'a, bana jin Tanwir na cikin damuwa kamar yadda muke ciki. Na san kila suna buƙatar wasu ƙarin kuɗaɗe ne daga gare mu yasa suka riƙe ta. A shirye nake da ko nawa za su buƙata zan mallaka musu komai da na mallaka kan ta. Don Allah kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalina? Wani kwantar da hankalina zan yi? ‘Yan fashi da makami sun ɗauke min ɗiyata ƙwaya ɗaya tal, yarinya ta mafi soyuwa a cikin raina. Ta ya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina? Ƙarasa maganar muryarta cike da rauni, hawaye na zubo mata. Waɗannan 'yan sandan da ke riƙe da kes ɗin ba su san aikinsu ba, ba sa komai, kawai lamuran gabansu suke. Idan ba za su nemo min yarinya ta ba, ni na fita na nemo ta a duk inda take. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, sambatu kawai take zubawa, hawaye na gangarowa daga cikin ƙwayar idanunta. Wayyo Allah Tanwi, ko a wani hali kike ciki? Allah ka sa tana cikin ƙoshin lafiya. Allah ka sa ba su taɓa min lafiyarta ba. Hajiya Zainab ta zabura daga zaunen da take ta miƙe tsaye kamar an mintsine ta, jikinta na wani irin rawa. Ta soma neman police headquarter, ganin take kamar ba sa komai akan bincike. Wasu abubuwa take kamar zararriya ko mahaukaciya sabuwar kamu. SP, me ake ciki akan batun batan yarinya ta? Har yanzu shiru, ban ga aikin ku ba. Idan haka aikin police yake, hakika ba shi da wani amfani gare ni. Yau tsawon kwana 2 har yanzu babu wani tsayayyen magana akan batan yarinya ta. Muna kan aiki ranki ya daɗe, ya faɗi haka yana ciza lips ɗinsa. Dakata, ni ba wannan na tambaye ka ba, kawai inda yarinya ta take nake son sani. Dai magana wasu zafafan hawaye na sake wanke mata fuska. Ranki ya daɗe, haƙuri dai zaki sake yi. Babu wata hanya da za mu samu damar gano inda waɗannan 'yan fashin suke sai kira daga 'yan fashin domin buƙatar wani abu daga gare ku. Ta haka ne kawai za mu yi saurin kama su.
Alhaji Abubakar da ke tsaye a bayanta tun sanda ta soma magana ya yi gyaran murya. Kana ya amshi wayar hannunta ya yi disconnecting ɗin kiran. Ki yi haƙuri Zainab, ta yi saurin zubewa a jikinsa tana kuka. Yarinya ta Tanwi, insha Allahu za a kama su nan kusa. Dole a kama su, sannan dole a hukunta su da hukunci mai tsanani domin laifinsu daidai yake da wanda suka yi kisa. Gudu Jaguwa yake a kan titi, ya ga wata mota a baƙa ƙirar Mercedes C-Class na bin sa a baya. Duk inda ya bi sai wannan motar ta bi. A ƙarshe ya ɗauki baƙin glass ya rufe ƙwayar idanun shi, ya ɗauki hanyar da za ta kai mutum Aja. Gudu yake sosai har ya ɓace wa motar, ya bi wata hanya mai ciyayi. Ya ja numfashi ya fesar, jikinsa na bashi Alhaji Tanko Gwate ya kira ma'aikata. Yanzu kam a hankali yake murza sitiyarin mota yana sakin murmushin cin nasara. Idanun shi ya ɗan lumshe ya ci gaba da driving, dukkanin alamu ya nuna yana cikin jin daɗi. Ya gama da Tanko Gwate, bai yi tunanin abin zai zo masa a cikin sauƙi ba, sai gashi ya yi nasara. Ƙara lumshe idanunsa ya yi. Yayin da SP Yusuf ke tsaye a cikin wani kango sanye da baƙin suit tare da wasu daga cikin yaransa da suka biyo sa aiki. Dama kuma ya raba su kashi-kashi ne, kowannensu da ɓangaren da ya ɗauka. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ciro wayar daga aljihunsa cikin sauri yana duba screen ɗin wayar. Sunan da ya gani ya sa ya ɗauki kiran da sauri tare da mannawa a kunnen shi. "Hello? Yes, noted," Inspector Hassan da ke fuskantar shi ya ce. "How far? We have to move immediately. Boss, there will not be a problem. There will be danger today. Let us move, let us move." Suka faɗa gaba ɗaya. A hankali motar Jaguwa ke gudu. Ganin hanyar so silent, ga duwatsu kaca-kaca, dole ko yana son yin gudu ya bi a hankali. Yayin da 'yan sandan ke laɓe hagu da dama masa. Tsanake SP Yusuf ya fito daga maɓoyarsa ya sha gaban motar Jaguwa haɗe da saita bakin bindigarsa ga glass ɗin motar Jaguwa. Slow motar Jaguwa ta koma tafiya a hankali har yayi kusa da SP. Cikin haka yaran SP da ke ɓoye hagu da dama suka bayyana. Suka saita bakin bindigar su, crack and shoot. Ba su tsaya wata wata ba suka buɗe wa motar wuta. Bisa umarnin da aka ba su, harbin motar suke da iyakacin ƙwarewarsu har sai da suka tabbatar da sun yi wa glass ɗin motar ratsa-ratsa. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.